Fa da zafi zafinta ƙasar Iran ta ci alwashin da cewa fa a cikin daren yau za ta kawo ƙarshen taurin kan ƙasar Israel. Hankalin mutane da yawa ya tashi fa, suka ƙara da cewa idan ka kasance kayi shiru a shekarun nan guda 2 da ƙasar Israel ke cin zarafin ƙasar Palestine baka ce komai ba, ka kama bakin ka shiru, wannan karin ba ma buƙatar magana daga bakinka. Idan muka dawo gida Najeriya fa, yau ƙasar Najeriya, kun ce Baba Bola Tinubu ya shigar da ƙasar Najeriya cikin faɗin da ke faruwa. Domin ku ya saki tamfatsetsen leta kamar ta gani ƙarshen Ministry of Foreign Affairs, a yayin da ya ce ƙasar Najeriya ta yi condemning ɗin harin da ƙasar Israel ta kai wa Iran fa a cikin daren jiya. Ba wai ƙasar Najeriya kawai ba, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Rasha da sauran manyan manyan ƙasashe a duniya fa sun yi condemning ɗin harin da ƙasar Israel ta kai wa Iran fa a daren shekaran jiya. Idan ba ku manta ba, na gaya muku ai jiya ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Israel hari, a inda dakarun ƙasar Israel suka ci nasarar kare bamaman da ƙasar Iran ta harbo, a inda sojojin Israel suka ci nasarar kare kaɗan daga cikin bamaman da ƙasar Iran ta harbo, amma wasu daga cikin sun daki ƙasa, a inda suka yi raga-raga da kuma ruguruga a wani ɓangare na Tel Aviv da kuma Jerusalem. Babban abin da zai ƙara baku mamaki shine fa Benjamin Netanyahu har yanzu bai da na sanin harin da ya kai wa ƙasar Iran ba a daren shekaran jiya. Sorry, daren jiya ne, domin a har yanzu abin da yake cewa kwance ɗazu ma ya saki bidiyo yana cewa fa ba su yi da na sani ba, suna farin ciki da alfahari da wannan harin da suka kuma ƙasar America. Sai da ya maimaita a cikin bidiyon da cewa fa ƙasar America tana ɗaure musu gindin abin da ke faruwa. Wanda hakan ya ɗaure mutane ke, domin idan ba ku manta ba, na gaya muku a shekaran jiya ana zargin Donald Trump da munafurci. Domin ranar Lahadin nan fa aka shirya da shi da ƙasar Iran fa da ƙasar America za a zauna a yi sulhu akan cewa kada ƙasar Iran ta kammala wannan makaman nukiliyar nata. Mana za a zauna a yi signing contract ta fasa haɗa wannan makaman nukiliya nata. Kuma kwatsam aka ji ƙasar Israel ta harba wajen da ake gina wannan makaman nukiliya din. Kuma Benjamin Netanyahu da bakin shi ya fito ya buɗe yake cewa fa ai ƙasar America tana bin bayan shi da sa hannunta ya harbe makaman nukiliyar ƙasar Iran. Yanzu cikin daren da muna jira mu ga wani irin hari ƙasar Iran za ta kai wa Israel. Da abin da ya faru kamar yadda aka saba zo sanar da ku, kada ku yi nisa, Allah ya samu dace. Bana kunna muku ɗan daga cikin bayanin da Benjamin Netanyahu ya saka ɗazu-ɗazun nan, ku ji abin da yake faɗa da kunnen ku.
With the support, the clear support of the President of the United States, Donald Trump, and the American people, and many others in the world. So, with God's help and with the goodwill and resolution of all free societies, we shall win.
Kamar ku ya jefa duk abin da suke a Israel take yi fa da goyon bayan Donald Trump, duk abin da suke. Kun ga kenan magana da aka ci za a yi sulhu ma tsakanin Iran da akan kar a su sign takarda da cewa saboda zaman lafiya kada su ci gaba da haɗa nukiliya, wannan abin ma duka formalities ne kenan da sa hannun Trump dai. Ba da ku ci gaba labarin dai, kada in tsayar da ku.
And to me personally, we've known you for many years, and we appreciate what you're doing now, helping protect Israeli lives against the criminal regime in Iran. I want to wish also a 250th happy birthday to the American Army. The men and women of the armed services of the United States have protected freedom for 2.5 centuries. We would not have a free world without you. Thank you on behalf of free peoples everywhere. Today, Israel is defending freedom in the Middle East and beyond. We're doing so against a tyrannical and radical Iranian regime that wants to build atomic bombs to destroy us and wants to build ballistic missiles, including intercontinental ballistic missile, to be able to threaten anyone and everywhere in the world. By defending ourselves, we're also defending others. We're defending our Arab neighbors, our Arab friends in peace. We're defending Europe. We're helping defend also the United States, which helps us all the time in our defense. This is an important mission. Right now, the Iranian regime is bombing our civilian neighborhoods while we are targeting the terrorists. Now, this is not new. They've tried to assassinate President Trump twice. They